Da ɗumi-ɗuminsa, wani abin fashewa ko kuma bom ya tashi a sakatariyar jam'iyyar APC. Amma jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, bom ya fashe a sakatariyar jam'iyyar APC. An samu bayanai cikakku, wasu da ake zargin 'yan daba ne sun tayar da ababen fashewa a sakatariyar jam'iyyar APC da ke birnin Port Harcourt a jihar Rivers. Lamarin ya auku ne da sanyin safiyar ranar Asabar 5 ga watan Agustan shekarar 2024, yayin da ake shirin zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Shugaban jam'iyyar na APC na jihar Rivers ɗin ya yi zargin cewa waɗanda suka kai harin yaran gwamna Siminalayi Fubara ne na jihar. Waɗannan da ake zargin 'yan daba ne sun tayar da bama-baman a sakatariyar jam'iyyar ta APC a jihar ta Rivers. Waɗanda ake zargin dai sun tayar da ababen fashewar ne a sanyin safiyar ranar Asabar a sakatariyar da ke birnin Port Harcourt, babban birnin jihar. Wasu faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda harin ya lalata babbar ƙofar shiga da ɗakin masu tsaro na sakatariyar jam'iyyar da kuma sassan wani gini da ke kusa da ita. Lamarin dai na zuwa ne yayin da ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar a ranar Asabar 5 ga watan Oktoban shekarar 2024. Jaridar Leadership ta ce a cikin wani gajeren saƙo na SMS da ya aika ga 'yan jaridu a jihar, shugaban kwamitin riƙo na jam'iyyar APC, Chief Tony Okocha ya zargi magoya bayan gwamnan jihar da kai hari a kan sakatariyar tasu. Duka-duka dai a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da yake faruwa. Muna godiya, mu haɗe a comment section.